Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 33. A nan su Madu suka ƙaraso da sauran yaran duk suka leƙa cikin banɗakin. Madu ya ƙarasa yana faɗin faɗuwa ya yi, amai yake yi da gudawa. Nan suka tura sauran yaran waje suka kama shi suka wanke masa jiki, ta ba su kaya suka canza masa. Har suka gama suka kwantar da shi a tsakar ɗakin a kan dadduma. Idanuwansa suna rufe, amma dai yana numfashi. Baba ya ce da Madu, juya mota mu kai shi asibiti. Kafin ya juyo motar ya kirawo likitansu ya gaya masa abin da yake faruwa. Tana jin ya yi zancen asibiti ta shiga ta canzo kaya don ba su isa wannan karon su kai shi asibiti su hana ta zuwa ba, da ita za a tafi. Su ukun suka kama shi suka fita da shi da ƙyar da dabara suka saka shi a bayan motar. Sauda ta zagaya ta shiga ta ɗayan gefen ta ɗora kanshi a kan cinyarta. Madu ya hau kujerar direba shi kuma Baba ya zagaya ya shiga gaban motar. Ya leƙo ya ce wa Ahmad, ku taho masa da kaya don kafin mu je ya ɓata na jikinsa. Ahmad ya koma ya janyo CRV ya sa Auta a gaban mota ya ce wa Salim, kai da Khalifa ku zauna za mu yi waya kada a bar gidan ba kowa ga dare. Kafin su ce wani abu ya fice Bala yana musu Allah ya sawwaƙe. Suna isa asibitin aka ba su ɗaki. Nan da nan likita ya sa aka ɗauki jinin Abba da kuma kashin da yake yi da yake aman ya tsaya. Aka saka mishi drip aka yi masa allurai. Sannan likita ya fito ya ce su biyo shi ofis. Su uku suka bi shi Baba Ƙarami da Madu da kuma Sauda. Suna shiga ofis ɗin bayan likitan ya zauna ya dubi Baba ya ce, ai da kun bar ƙanwar taku a gida sai. Kafin ya ƙarasa Madu ya ce ba ƙanwarmu ba ce matarsa ce. Likitan ya yi sauri ya ɗago daga duban takardar da yake yi ya dubi Sauda ya ce, Allah sarki. Ya saita fuskar shi sannan ya dube ta ya nuna mata kujera ya ce, zauna Hajiya. Ta ƙarasa ta zauna yayin da Baba Ƙarami ya zauna a ɗayan kujerar. Shi kuma Madu ya tsaya a bayan Baban kafin likita ya yi magana aka shigo aka kawo sakamakon gwajin da aka yi wa Abban. Ya ɗan duba sakamakon sannan ya yi gyaran murya ya dubi Baba ya ce, food poisoning ya samu. Ka gane ko? Wani abin ya ci wanda yake da semi contamination ko kuma wanda yake da allergies na wannan abun, shi ya sa jikin ya ƙi karɓa. Ga shi nan duk ya fitar da su. Ruwan jikin shi ne ya fita sosai wajen amai da gudawar shi, ya sa saboda dehydration sai ya kasa tashi. Ya mayar da dubansa ga Sauda ya ce, meye abincin da ya ci na ƙarshe Hajiya? Ta yi gyaran murya sannan ta amsa, tuwo dai ya ci na alkama da miyar kuka sai kunun aya. Kuma duk ya saba ci. Likita ya ɗan yi rubutu a takardar da take take gabansa sannan ya dube ta ya ce, kuma bai ci wani abu bayan wannan ba ko wani snacks ko biskit? Eh bai ci komai ba, bai fi ma minti 30 da cin abinci ba na fito na tarar da shi a wannan halin. Ruwan kuma da ya sha mai kyau ne? Kafin ta ba da amsa Madu ya ce, sai dai ko a ce me aka zuba masa a tuwon ya ci ba wani kame-kamen ba. Ta ɗago kai ta dubi Madun wanda ya tsatstsare ta da ido. Ta ɗauke idonta ta dubi Baba wanda shi ma kallonta yake yi, yana jiran amsar tata. Ta mayar da dubanta ga likitan sannan ta bayar da amsa. Babu abin da na zuba, yanda na saba dafawa haka na dafa, sai dai ko idan a kasuwa ya ciyo wani abun. Muna tare ai ba kasuwar ma abinci da kika zuba masa ya ci. Likita ya yi gyaran murya. Ina ga a bar shi ma tun da dai an samu komai ya tsaya. Madu ya katse shi kafin ya ƙarasa. Ka bar ta dakta ta faɗi abin da ta zuba masa don a san ma maganin da za a ba shi. Ai ruwa ba ya tsami banza. Ta ɗago ta harare shi sannan ta mayar da kanta ƙasa. Baba Ƙarami ya dafa hannun Madun da yake ajiye a saman kujera. Likita ya ce babu komai ma, zuwa anjima zai farka insha Allahu. Sai dai a nan zai kwana don mu dinga kulawa da shi. Sannan kuma idan kun koma gidan a ɗauke ragowar abincin da ya ci a kawo min shi gobe don mu duba shi. Suka yi wa likita sallama suka fita. Ɗakin da Abban yake suka koma. Gaba ɗayansu har Sauda ta riga su shiga. Don haka ta tsaya a daidai kan shi su kuma suka tsaya a daidai ƙafafuwan shi. Babu wanda ya ce wa kowa komai, sai ita da take matse hawaye. Madu ne ya gaji da jin zuƙar majinarta ya ce, to wai kukan me za ki damu mutane da shi, mu da kike neman kashe wa uba ba mu ce komai ba sai ke za ki zo ki sa mu a gaba kina kuka don bai mutu ba. Ta ɗago kai ta dube shi ta kawar da kai ta share hawaye. Ta ci gaba da duban Abban. Ya sake buɗe baki zai yi magana Baba Ƙarami ya riƙe hannun shi yana masa alamar ya bari.
Jim kaɗan ya fisge hannun shi ya fice daga ɗakin. Jimawa kaɗan shi ma Baban ya fito suka haɗu gaba ɗaya da su Ahmad suka zauna a ƙofar ɗakin. Sai da aka sake jimawa Ahmad ya duba agogo ya ga ƙarfe 11 har ta wuce, ya dubi Baba ya ce, "Ai sai ku tafi ko? In ya so ni na kwana da Abban." Baba ya ce, "A'a ku tafi dai tunda ka ga ni gobe zan koma Abuja, in ta kama sai an kuma kwana sai ka kwana." Ahmad ɗin ne ya karɓi makullin motar ya fita ya siyo wa Abban ayaba da kuma sauran kayayyakin shayi kamar yadda likitan ya ba su umarni. Yana dawowa ya ce Salim ya kirawo Sauda su tafi. Ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba ya leƙa fuskar Abban ya ga har yanzu bacci yake yi. Sannan ya dube ta ya ce, "Ki zo mu tafi gida." Kafin ta amsa ya fice. Ta yi tunanin da ta ce ba za ta tafi ba sai kuma ta tuna ta baro yara a gida don haka jiki babu ƙwari ta fito ta same su a wajen motar. Tana ƙarasowa Madu ya miƙa wa Ahmad makullin, don ya gaya masa su tafi su bar ta ya ce da ita za su tafi, don haka ya ce shi ba zai tuƙa ba. Ahmad ya zauna a kujerar direba, Madu ya shiga gaba, yayin da ita da Salim suka shiga baya. Yana jan motar ta gyara zama ta ci gaba da goge hawaye. Ta kasa daina kuka. Wannan abin da Maman Surayya ta ba ta mene ne shi ne? Shi kaɗai ta sa a abincin wanda ba ta saba ba. Amma a ƙasa da minti 30 har ya ci abincin ya fice daga hayyacinta. Tabbas da ya mutu yau ba za ta yafe wa kanta ba. Da wane ido za ta dubi su Nawwara ta ce ta kashe masu uba? Ba ta taɓa ganin shi a yanayi mai kama da wannan ba. Tabbas da babu kowa a gidan ba ta ma san yadda za ta yi ba. Allah ya sa dai babu wanda ya ci ragowar tuwon Abban da ya bari a dining table. Motar tana tsayawa a tsakar gidan ta yi sauri ta fita daga motar kamar wacce take zaune a kan ƙaya. Ahmad ya buɗe ƙofar ya ce mata, "Ki ba wa Zulai ragowar abincin da ya ci ta miƙo." Kafin ta yi magana Madu ya ce, "Da ma ka rabu da ita, ba za ta ba ka ba, wani daban za ta ba ka." Ta juyo ta harare shi ta wuce cikin sauri. Ta tsani wannan Madun, amma shi saboda tsabar sa mata ido ya san abin da za ta yi kafin ta aikata. Tana shiga babu kowa a falon. Ta riga ta san sun yi bacci don haka ta wuce kicin. Kwanukan abincin suna nan yadda ta bari, Zulaiha ta rufe kunun ayar dai suka shanye ita da yara. Da yake flas ɗin da ya ci abinci mai uku ne, sai kawai ta ɗauki wankakke wanda ba ta yi amfani da shi ba. Ta ɗebo miya daga tukunya ta zuba kamar an rage, ta rufe ta haɗo da na tuwon ta fito da su. Tana zuwa ƙofar falonta ta ƙwala wa Bala kira ta ba shi ta ce, "Ka kai wa Ahmad ka ce masa yara sun shanye ragowar kunun ayar da ya bari." Ahmad ɗin ne ya buɗe ƙofar don haka shi ya karɓi kwanukan daga hannun Bala. Ya ƙarasa da su ya tarar da Madu a kicin ɗin yana shan ruwa. Ya kalle shi ya ce, "Kada fa ku wahalar da shari'a ba za ta ba ka wanda ya ci ba. Ka san ta iya wasan kwaikwayo. Ka bari dai a ba su su yi aikinsu." Haka suka kwana suna zulumi, sai rashin Momi ya dawo musu sabo. Gaba ɗayansu kowa sai da ya yi kuka kafin su kwanta. Gari yana wayewa Salim ya dafa wa Abba dashishi da miyar alayyahu, suka zuba masa ruwan zafi a filet suka kama hanya suka tafi. Tana ji suka tafi bata ce komai ba, ta so ƙwarai ta je amma da ta tuno da Madu za a je sai ta ji ba ta son zuwa. Suna shiga ɗakin suka samu Abba a zaune suna hira da Baba ƙarami, yana cin ayaba. Sun ji daɗin ganin shi, ya wartsake duk da ya ɗan rame kaɗan. Nan suka zauna aka shiga hira. Suka zuba masa abinci ya ci ya ƙoshi ya dubi Baba ya ce, "Ko likitan nan bai sallame ni ba yau tafiya zan yi don na kula shi babu abin da yake so kamar ya kwantar da mutum." Ya yi dariya ya ce, "Haba Abba, ai in ya ga ka ji sauƙi zai sallame ka shi ma." Ba su jima ba likitan ya shigo bayan an gaggaisa yaran suka fice, sai Abba da Baba da Ahmad. Likitan ya dubi Abba ya ce, "A jiki ya yi kyau, ai yanzu ma zan sallame ka Alhaji." "Yawwa," ya yi gyaran murya ya ci gaba. "Alhaji wani abun ka ci wanda jikinka bai karɓa ba shi ya janyo wannan wahalar. Sai dai nan gaba duk abin da za ka ci ka tabbatar an kula da shi." "To likita, tuwo dai na ci miyar kuka sai kunun aya, ban san inda matsalar take ba. Rabon dai a sha wahala Allah ya sawwaƙe." Likita ya yi masa tambayoyi sannan ya rubuta masa magani ya sallame su suka kamo hanyar gida. Duk da ba ta sa rai za a sallame shi yau ba amma kafin su dawo ta wanke banɗakin ta gyara ɗakin tsaf. Ta ji daɗi sosai da ta ji muryar shi. Bala yana masa sannu yana amsawa. Yana shiga falon ta fito don yi masa sannu da zuwa. Bayan ya amsa sannu da zuwan ta, ta matso tana ƙoƙarin kama shi ya ce, "Zan iya ai na samu lafiya." Don haka sai ta bi bayansa ta raka shi ɗakin.
Yana shiga ya faɗa wanka. Da yake a gaban Zulaiha aka yi tun daren ta kirawo Ummanta ta sanar da ita. Don haka kafin 11 sai ga mutanen Bichi. Ƙungiya guda suka yo shatar mota suka taho. Ga kayan dubiya, lemu, ayaba da gwaiba har da kajin Hausa guda biyu da Inna Hajara ta bayar aka yanka, aka taho wa da Abban. Ba Abba ba kowa, sai da ya yi mamakin ganin su. A nan suka wuni sai da yamma sannan suka kama hanya. Yamma tana yi Baba Ƙarami ya bi jirgin ƙarfe 5 ya koma Abuja. Ba su haɗu da Abdallah ba sai wajen 10n dare da Abdallan ya dawo ɗakin yana shiga ɗakin ya miƙa masa hannu. Mutan Kano sannu da hanya, ya ka baro mutan gidan? Alhamdulillah, ya labarin Momi kuwa? Ya kau da kai ya amsa da murya ƙasa-ƙasa ya ce, babu wani labari. Subhanallah, to Allah ya sa a same ta. Amin ya Allah. Ya janyo faranti ya zauna ya zazzage abin da ya zo da shi a leda. Kaza ce gasasshiya da gurasa ya zunguri Baba ya ce, tashi za ka yi fa mu ci don ba za ka sa ni zubar da kuɗina ba. Ai ƙwarai kuwa don yunwa nake ji. Suka fara cin abincin suna kora lemon Five Alive. Jimawa kaɗan Abdallah ya ce, wai mutumina ya Khairu kuwa kun yi waya over the weekend? Tab wallahi ba mu yi ba. Tun da na isa Kano na kirawo ta ba ta ɗauka ba na ce sai dare ya yi zan kirawo ta. To daren kuma a asibiti muka kwana da Abba. Na so kiranta amma ba na son na dame shi. Gaba ɗaya kuma sai na manta. Ai ni mai laifi ne ma, jiya ne birthday ɗinta amma saboda ban zauna ba kuma a ruɗe na yi weekend ɗin gaba ɗaya na ma manta. Abdallah ya yi dariya ya ƙara kai loma ya ce, ko da na ji. To bari mu gama na siyar maka da wata jarida. Allah mutumina ka shaƙo gulma. Suka yi dariya suka ci gaba da cin abincinsu. Sai da suka gama cin abincin sannan Abdallah ya ɗauko wayarsa ya buɗo Instagram. Ya miƙa wa Baba wayar yana faɗin, to ka ga inda aka yi birthday party mutumina. Khairiyya ce da ita da wani wanda daga gani ka san saurayinta ne, yana riƙe da hannunta suka shigo wajen. Sauran mutanen da ke zaune a kan ƙayataccen tebur ɗin suka miƙe suna tafi. Suka ƙarasa ya ja mata kujera ta zauna sannan shi ma ya zauna. A nan bidiyo ɗin ya ƙare. Abdallah ya sa hannu ya tura shafin sama ya nuno wani bidiyo ɗin. Kek ta yanka tare da hannun shi a kan nata ana ta yi musu tafi. Ya ɗauki guntun kek ɗin ya sa mata a baki. A nan bidiyo ɗin ya ƙare. Abdallah zai buɗo wani bidiyo ɗin Baba Ƙarami ya tura wayar gefe don haka ya ɗauke wayarsa ya ce, to ka san waye saurayin nata? Ɗan gidan Sanatan Mamman Yalwa ne fa. Ya kawar da kanshi ya ce, ta yi wa kanta. Ni ma haka na ce mutumina ba ta dace da kai ba, Allah ya ba ka mace ta gari. Sai da ya nisa sannan ya ce, amma ta ba ni mamaki, ban zaton haka daga wajenta ba, kuma ko kusa ban ga alama ba. Sai dai ko bayan su Baba Aliko su zo maganar aurenmu sannan ta haɗu da wannan ɗin. Babu mamaki, ina jin shi ya sa suka takura ni. To da na turo iyayen nawa me za su ce masu? Yaudara ce kawai abokina. Haka suka ƙara hirarrakinsu suka kwanta. Ya so kiranta da daddaren amma dai sai ya bari gari ya waye. Kafin nan ya huce saboda ba ya so ta gane yadda ranshi ya ɓaci. Sai da ya je ya zauna a ofis ɗin shi wajen 10 na safe sannan ya kirawo ta. Tana ɗagawa ta ce, ka ba ni mamaki Hussain. Sai ya ji wani bambaran ƙwai saboda ba ta saba kiran sunan shi ba, sai dai ta ce mijin Kairi. Yana jin haka a ranshi ya ce lallai Kairi ta yi sabon miji. Kafin ya ce wani abu ta fara faɗin ya yi mata wulaƙanci. Ranar birthday ɗinta ko kiranta bai yi ba balle ma ya zo ya kawo mata kek. Don haka wanda yake son ta ya zo ya kai ta. Takaici ba zai bar shi ya ce komai ba don haka sai kawai ya ajiye wayar. Ta yi ta kira ya ƙi ɗagawa har ta gaji ta haƙura. Daga baya ta turo mishi saƙo kamar haka. Sai jiyan na tabbatar soyayyar da kake yi min a baki ne kawai, ka ɓata wa kanka lokaci. Yana gama karantawa ya yi tsaki ya goge saƙon. Yana son ta amma ya haƙura da ita domin ba zai ɗauki wulaƙanci ba. Tun da suka haɗu duk shekara sai ya siyo mata birthday cake mai tsada ga kyaututtuka, kuma sai ya kai ta yawo duk inda ta zaɓa amma saboda guda ɗaya tana neman ta zage shi. Ita ba ta yi tunanin ma ta kirawo shi ta ji ko lafiya ba, musamman da yake ya tabbatar ta ga missed call ɗinsa. Tabbas ya san hanyar rabuwa take nema kuma ta samu. In dai shi ne Hussaini jikan Hussaini ya haƙura da ita ko da ita kaɗai ce macen da ta yi saura a duniya. Ya gaji da rashin ganin Momi. An fi kwana 30 yau babu labarinta. Kuma kusan tun da ta tafi suke ta shiga tashin hankali daga wannan sai wannan. Shi kanshi Abban ba shi da natsuwa.
Ga shi a yanda yake ganin Auta shi ma yana cikin matsananciyar damuwa. Sai da aka buga masa ƙofa sannan ya tuna a ofis yake. Nan da nan ya wartsake kafin baƙon nashi ya shigo. An riga an fara lecture tun wajen sati ɗaya da ya wuce. Gaba ɗaya ba ta son ma komawa makarantar, sai dai da yake ta yi alƙawari sai ta ba wa maraɗa kunya, dole ta daure ta ci gaba. To ya za ta yi da su Hanan? Yanzu kam tsoron ma ta kai su ko'ina take yi. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta kai su gidan Ummanta ta wuce makaranta. Idan ta taso ta biya ta ɗauko su ta haɗo da su Nawwara su dawo gida. Ranar Alhamis ce kawai Zulaiha ba ta da lecture, don haka sai ta bar mata yaran a gida. Amma duk sauran ranakun haka take haɗawa. Ta so ƙwarai ta dinga barin su Hanan a wajen Ummanta su yi kwana 5, in ya so duk sati sai kawai ta ɗauko su su yi weekend a gida. Amma sam Abba ya ƙi amincewa. Ya ma ce kada ta sake yi masa wannan zancen. Don haka ta haƙura. Ranar da ta fara kai su Hanan, Kaka ta saka ta a gaba tana son ta ji inda aka tsaya aikin maganinta. Ta gyatsina baki ta ce, "Ai da tuni kun ga sauyi, babu abin da ya yi aiki, shi ma wanda kika ce za a ɗauke yana nan sai ma ƙaro wulaƙanci da ya yi." Ta ba ta labarin yadda aka yi da Madu da kuma yadda ta yi ɓarin abinci da kuma yadda aka yi ta saka wancan amma ta yi asarar shi. Yaya Ummu ta ce, "Kai amma fa za ki sa kwaɓarmu ta yi ruwa, wannan wani irin abu ne sai ka ce wacce aka sa wa hannu." To ai sauran yana nan sai ya ƙara samun lafiya zan yi amfani da shi, don ma kar na ƙara asarar. Kaka ta ce, "To kin ga dai shi ne kawai damar mu. In ya so in ya yi aiki su yaran sai ki sa uban ya yi miki maganinsu ɗaya bayan ɗaya." Haka ne Kaka. Suka yi sallama tana ji a jikinta lallai za ta sake shiryawa ta yi amfani da ragowar maganinta. Domin idan ba samu ta yi ta mallake shi ba to mene ne ribar auren nashi? Mutumin da ba ya taɓuka komai kuma kuɗin ma da zai sakar mata ta ji daɗin rayuwa duk ya bar wa yaran shi. Haka dai ta ci gaba da kula tana jiran ta ga ranar da Abban yake walwala da yawa ko za ta dace. Da yake yau Talata ce, sai da ta kai su Hanan gidan Umma sannan ta shiga makaranta. Tana shiga aka sanar da su malamin da zai musu lecture ƙarfe 9 zuwa 11 ya bugo waya ba zai samu damar zuwa ba, daman ta ƙarfe 4 da ƙarfe 5 ba tabbas. Don haka ta dubi ƙawarta Halima ta ce, "Don wulaƙanci da ya gaya mana tun jiya mai zai fito da ni." "Wallahi ni ma haka, mu je gidanki kawai da yamma na wuce gida." Daga nan suka hawo motar Haliman suka nufo gidan. Ba ta tsaya ɗaukar su Hanan ba ta bar su a kan idan yamma ta yi sai ta fito gaba ɗaya ta ɗauko su, Hanan ta ɗauko su Nawwara. Sai da ta kama ƙofar za ta buɗe ta ji ta a buɗe sannan ta tuna ashe Zulaiha tana gidan, domin ita sai 12 za ta fara tafiya makaranta. Tana kicin tana wanke-wanke sai da suka zauna sannan ta fito suka gaisa da Halima da yake ta san ta. Suna gama gaisawa ta koma ta ci gaba da wanke-wankenta. Yayin da Sauda ta ɗauko ruwa da lemu ta ce wa Halima, "Taso mu shiga ɗaki ƙawata." Suka shige ɗakin Sauda suka turo ƙofar. A nan suka baje suka zauna suna ta hirarrakinsu suna shewa. Don wani lokacin idan suka ƙyalƙyale da dariya har kicin ɗin tana jiyo su. Ta gama wanke-wanke ta duba agogo ta ga ƙarfe 10:15. Don haka sai ta ɗauko tsintsiya ta kama shara. Ta zo daidai ƙofar ɗakin Sauda ta jiyo muryoyinsu ƙasa-ƙasa. Ta miƙe daga sharar ta kara kunnenta jikin ƙofar, kamar yacce ta saba don ta ji hirarrakinsu. Ta jiyo Sauda tana faɗin, "Ta ce min ke ma fa kina siyan shi, wani ɗan brown gari a leda ba shi da wari kuma ba shi da ɗanɗano." Halima ta ba ta amsa, "A'a na gane shi ƙawata, ai wannan na maza ne shi za ki zuba wa a miya. Shi ne abin da nake gaya miki, ai wallahi ranar da na zuba masa wannan garin, ko minti 30 bai yi da cin abincin nan ba ya dinga amai da gudawa, sai da ya fita daga hayyacinsa. Ni ban karɓi wata harka ba sai tsabar fargaba, shi kam a asibiti ma ya kwana." Ta zazzaro idanu ta kama haɓa tana mamaki. "Allah ƙawata?" "Wallahi kuwa, ai wannan abin sauran kaɗan ya sa ni takaba. Ai ba zan ma ƙara siyan kayanta ba, dama na gaya mata babu harka. To babu komai, akwai tsufa, don haka ko ma me na sha ko ya sha, wasu lokutan abin ba yiwuwa zai yi ba. Kuma kin ga ni ina ganin aikinsa, musamman idan muka yi faɗa tunda ba ya wuce abinci, wallahi gumbuɗa masa nake yi, nan da nan zai nemo ni ya ba ni haƙuri har da tukuici." Sauda ta taɓe baki. "Tab to ke kenan da kike auren yaro mai jini a jika, wannan da dama kaɗan ya rage jinin babu ƙarfi, ai kin ga ya kusan sheƙawa."
Ai ni na yi hankali, don ba ƙara mu ci gaba da baccinmu da munshari. Ta matsa daga jikin ƙofar a hankali ta ci gaba da sharar tana yi kamar ta fita da gudu saboda sauri kawai take yi ta kai rahoto. A gurguje ta ƙarasa ta kwashe sharar ta shiga ɗaki ta rufo ƙofar. To masu saurare, bari mu dakata.